الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. A bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da ƙaddarawarsa gashi ya nuna muna wannan marece mai albarka akan wannan kafa tamu ta sadarwa akan abin da ya shafi Facebook, kafar sadarwa wadda a ɗauke da saƙo kira akan Alƙur'ani tare da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan fahimta ta salafus salih, magabata na ƙwarai, su ne sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Kuma wannan kafa tamu kafa ce wadda ta ɗauki gabara aiki na abin da ya shahi gusar da wasu shubuhat wadda wata firƙa, wata ƙungiya ad-dalla al-mudilla, wadda take ɓatatta mai ɓatara a wannan zamani, waɗanda suka bayyana, waɗanda ke da'awar cewa su ‘yan Alƙur'ani ne zalla, babu ruwansu da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu ruwansu da bayanai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka dukkan wasu hadisai waɗanda sun ka zo ta ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hayya ingantatta, maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko af'al na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko takarirat na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai tsaye suna raddin su, suna cewa ba gaskiya ba ne. Musamman littafai na hadithi waɗanda sun kai bayani akan abin da ya shafi ayoyi na Alƙur'ani da abin da ya shafi rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna raddin hadisan littafai na hadithi waɗanda an ka dawwana masu isnadi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka saba ma al'umman musulmi na duniya, suna raddin waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna jefa shubuhat cikin al'umma waɗanda yake wajibi na a tahi a wayar da kan al'umma, musamman waɗanda ba su yi karatu ba. Daga cikin littafan hadithi na duniya waɗanda an ruwaici waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanya ingantatta, irin su Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da irin littafin Sunan Tirmidhi da Nasa'i, Abu Dawud da Ibn Majah, da irin su Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal da Muwatta ta Imamu Malik. To ire-iren waɗannan hadisai waɗanda an ka tara na maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su a tunaninsu da molan kansu suna ganin cewa waɗannan ba maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Musamman littafin da sun kai mahari shine Sahihul Bukhari. Saboda haka, kamar yadda kwanaki na ga ɗaya daga cikinsu ya ɗauki wannan Aljami'u Sahih Al-Musnad Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami.
Gaban waɗanda ba su yi karatu ba yana dariya, sai ya ɗauki wannan littafi wanda aka tattara maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da takarirat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani, sai yake nuna ma waɗanda ba su yi karatu ba cewa ai waɗannan hadisai na Bukhari ne, ba hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka yana nuna musu wannan littafi Sahihul Jami' cewa hadisai na wani malami wanda ake ce da shi Bukhari. To dama daga cikin ƙalubalen da muke musu, wanda da shi ne dama suke ɗauka hankalin waɗanda ba su yi karatu ba, ina ne Imamul Bukhari ya taɓa faɗa da kansa yake cewa waɗannan hadisai da a cikin wannan littafi hadisai nana ba hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne? Hatta Sahihul Bukhari ɗin da kuke ambata abu ne wanda yake sha'i a wurin mutane, haka mutane suke faɗa. Amma shi Imamul Bukhari har ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, da abin da ɗalibansa suka ruwaito daga gare sa, babu inda Imamul Bukhari ya taɓa cewa waɗanga hadisai nauna ba hadisai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka shi Imamul Bukhari kansa abin da ya ambaci wannan littafi, Aljami'u As-Sahihu Al-Musnadu Al-Mukhtasaru min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Haka Imamul Bukhari ya ambaci wannan littafin nasa, Aljami'u Almusnadu As-Sahihu Al-Mukhtasaru min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Haka Imamul Bukhari ya ambaci wannan littafi wanda ya tattara hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ya ambace sa. Imamul Bukhari bai ce hadisan da a cikin wannan littafi hadisai nana ba. In ko akwai inda Imamul Bukhari ya ce waɗannan hadisan nashi na ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne, to muna ƙalubalanta waɗannan mutane masu da'awa Alƙur'ani zalla banda sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka har Imamul Bukhari ya koma ga Allah, wannan littafi da ya tara maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to abin da yake ambatonsa kenan, Aljami'ul Musnadu Sahihu Al-Mukhtasaru min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Saboda haka wannan shubha da suke watsawa cikin waɗanda ba su yi karatu ba, sai su ɗauko wannan littafi wanda ya tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai su dinga dariya suna cewa ai ga wannan littafi, ai hadisan Bukhari na, ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata ba. To saboda haka muna ƙalubalanta ku, ina na shi Imamul Bukhari ya ambaci cewa wannan littafin abin da a cikin nasa na ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? Saboda haka daga cikin shubuhat waɗanda suke kawowa, mun san cewa wannan Alƙur'ani, duk wanda zai zo shi bayanin wannan Alƙur'ani a bangon duniyan nan, to wallahi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake. Domin idan ka zo ka yi bayanin Alƙur'ani yau, to sai mun tambaye ka, wannan bayani da ka yi na Alƙur'ani, shi ina ka samo shi? Waye ma wannan bayani? Don mi ba kai an ka saukan mu Alƙur'ani ba? Wa an ka saukan mu Alƙur'ani? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina Ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ce ala ila Allah tasirul umur. Wannan aya ta tabbatar muna ƙarara cewa wannan Alƙur'ani wanda an ka saukan mashi daga Allah ta hanyar wasiɗan mala'ika Jibril shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jibril shine wasiɗa daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ke tabbatar muna wannan? Allah yake cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ce bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwali. Kun ga wannan Alƙur'ani daga Allah ta hanyar wa mala'ika Jibril zuwa ga wa? Zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da Jibril ma yana zuwa da Alƙur'ani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana gaugawa mi? Yana gaugawa lokacin da mala'ika Jibril yake karanta masa Alƙur'ani, manzon Allah ya gaugawa tsare wannan saƙo daga Allah kada wani abu ya kubuce masa. Allah ta'ala yake ce da mala'ika Jibril, ka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Allah ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ce fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Allah ta'ala ya ce thumma inna alaina bayana. Karanta Alƙur'anin kansa, a karanta shi, mala'ika Jibril shine zai karanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kai wannan manzo mai girman daraja, lokacin da mala'ika Jibril yake karanta Alƙur'ani ba sai ka karanta ba, ka bari har ya ƙare, ka saurare sa. Ko da mala'ika Jibril yake kammala karanta ma wannan saƙo daga Allah, to duk abin da ya karanta ma mun kimsa shi a cikin ƙirjinka. Sa'annan Allah ce summa inna alaina bayanahu. Allah ce gare mu bayanin Alƙur'ani yake. Ashe ya nuna anan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine da adda haƙƙin yayi bayanin Alƙur'ani, ba ni ba ko kai. Saboda haka kwanan nan daga cikin masu irin wannan da'awa wanda ake ce da shi Yahaya Masussuka daga nan Katsina, yayi wani irin abu wanda yake wallahi duk wanda ya saurare sa to zai ga wannan abin dariya ne. Saboda ko da yaushe ƙalubalen da muke musu, da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ta'ala yake cewa mun saukar gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam adh-dhikra, mun saukar ma da wannan Alqur'ani. Allah bai yi shiru ba, sai Allah ya ce litubayyana lin-nas, dan kawa mutane bayanin wannan azzikir. To tunda kun ce waɗanga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ku yarda da su ba, duk da mu hadisan ga mun yi imani sun zo muna ta hanya ingantatta zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to ku kawo muna bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda can da Allah maɗaukakin sarki ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, sai Allah ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, kaga da karanta shi, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, sai Allah ce inna alaina bayanahu. To kaga bayanin kenan Alqur'anin daga Allah zuwa ga wa? Zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wagga aya sai Allah ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, kenan duk abin da zai bayyana ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta hanya ingantatta, sun shahi maganganukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sun shahi ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun shahi takarirat na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dukkaninsu maɓuɓɓugarsu baki ɗaya daga Allah maɗaukakin sarki ne. To saboda haka bayanin muke nema ku kawo muna wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. In ko ku kawo muna ba, to ku bayanin da kuke wa al'umma a yau shi na nace abin dariya. Shi na masussukan nan a kwanakin nan ya fito a duniya ya yi wani irin tafsiri na Alƙur'ani wanda duk duniyar musulmi babu wanda ya taɓa wannan tafsiri. Ya saba ma magabata, ya saba ma mami malaman wannan zamani waɗanda ake cewa malamai ne masana Alƙur'ani. Domin duk da suna da cewa wai Alƙur'ani shi kaɗai ne zai haɗa kan al'umma mahaɗa guda. To kaga wannan da'awa ƙarya ce, da'awa ce wadda take ta gaskiya. Eh, Alƙur'ani shi ke haɗa kan mutane wuri guda, amma su suna faɗan wannan, amma ɓanna suke nufi a ciki. To sai muka ga da yake da'awarsu ta ƙarya ce tun a wannan zamani kai, amma wannan ƙasar Najeriya a cikinsu ɓangaren sallah kawai in ka te sun kasu kashi daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda yake iya zo wajen sallah wannan raka'a guda yake yi. Raka'an nan guda kuma babu ruku'i cikinta kuma babu sallama. Shi kenan ya ƙare, amma shi yana cikin masu da'awar cewa lalle ya yadda ita sallah raka'a huɗu ta. Amma sai ya zo ya yi nashi bayani wanda wannan bayani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wannan bayani ba. Sai ya karanta ayoyin Alƙur'ani cikin Alƙur'ani wurare guda 17 inda Allah maɗaukakin sarki yake ba da umarni a yi sallah. To waɗannan wuraren guda bakwai sai ya yi nashi istinbaɗi, ya yi nashi bayani na Alƙur'ani cewa waɗannan su ne adadin raka'o'i na cikin Alƙur'ani. To kaga duk wanda yake ya san abin da ake ce ma addini, ya san abin da ake ce musulunci, kuma yana da lafiyayyen hankali, to ya san wannan bayani bayani ne na masussuka, ba bayani ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da an ka aiko da Alƙur'anin ne yayi ba. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi shi ba. To mu ga bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga taqrirat na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanya ingantattu. Ka ce kai baka yarda da su ba, ƙarya na, amma kai yanzu gashi kana naka istinbadi ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani, kuma kana son wasu mutane su saurare ka, kuma a ɗauki abin ga jilun ba'da jilun, jilun ba'da jil. To kaga a ƙa'ida ta ilimi an saba ma ƙa'idar ilimi, a hankali ma lafiyayyen hankali an saba ma abin da ya shafi lafiyayyen hankali. To saboda haka sai yake cewa ai waɗanda ke da'awar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun yi musu tahaddi, mun ce su kawo mana ina na cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi umarni ya ce ayi sallar azhar raka'a huɗu. Ina na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni ya ce ayi sallar la'asar raka'a huɗu. Ina na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni ya ce ayi sallar azhar raka'a uku. Ina na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wai yayi umarni ya ce ayi sallar isha'i raka'a huɗu. Wai ina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ya ce ayi sallar subahin raka'a biyu. To kaga in ka tsaya kan nan su dama waɗannan mutanen da hake gani, billahi alazim, mafi yawan su hankali suke sawa gaba akan abin da ya shahi nassoshi na Alƙur'ani, suna sanya hankali da tunaninsu akan abin da ya shahi hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hankali shi gaba, nassi na Alƙur'ani shi ka biya. Hankali shi gaba, nassi na hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi gaba, shi baya. To mu ko Abinda a tsarin mu, abinda a tsarin Allah, abinda a karanta su ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nusus na shari'a na Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su gaba. Saboda haka ko sun dace da hankalinka, ko sun dace da tunaninka, ko ba su dace da hankalinka ba da tunaninka, to wajibi na ka yi imani da su, tunda sun zo daga Allah, sa'annan sun zo daga wanda Allah ta'ala ya aiko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ko da yaushe hankalinsu suke sa a gaba. To wai wani magudi na zewa mutane a wurin, wai a kawo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni. Ai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna ƙarfafa wasu hadisai, suna ƙarfafa mi abinda a cikin Alƙur'ani. Kashi na biyu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna bayanin abinda a cikin Alƙur'ani. Kashi na uku na hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna bayanin mi? Suna bayanin abinda yake za'id a cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda mi? Duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar da shi, to wannan daga Allah na, dan Allah ya gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha allamahu shadidul quwa. To saboda haka mun ka ce to wanga magudi naka kai na masussuka bai ci ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk inda an ka samu Allah ta'ala yayi umurni ya ce ayi kaza, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda a aikinsa yayi bayanin wannan haƙiƙanin umarnin Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka Alƙur'ani Allah ya ambata wurare daban-daban, Allah ya bada umarnin a yi sallah. To ya ake yin sallar? To kaga aqwal na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da af'al na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taqrirat na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to su ne za su bayyana a wannan ɓangare. Saboda haka dama Allah ya yi umarni. To tunda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ta ɓangare ya ce a yi sallah, to wannan umarni na Allah maɗaukakin sarki dama akwai ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke mujmal, waɗanda suke suna ƙunshe. To shi Alƙur'ani dama magana ce ta Allah maɗaukakin sarki, wanda yake za ga adadin surorin gasu na Alƙur'ani, da adadin ayoyi na Alƙur'ani, da adadin haruffa na Alƙur'ani, wanda yake idan za ka ɗauko haruffa na Alƙur'ani a yau, a ce ko da harafi-harafi za ka raba ma al'umman musulmin duniya a yau, ka ba kowa harafi guda-guda daga cikin haruffan Alƙur'ani, ai ba zai ishi al'ummar duniya ba. Za ka iske al'ummar duniya yawansu ya linka linkin balinki game da abin da ya shahi haruffa na abin da ya shahi Alƙur'ani. Saboda haka da ahkam waɗanda a cikin Alƙur'ani, to su ma za ka ga ‘yan ka bi su tiriyan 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 ga suna a cikin Alƙur'ani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine adda haƙƙin yayi bayanin waɗannan ahkam. To saboda haka kalmar cewa wai a kawo ma umarni ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace ayi sallah raka'a huɗu, sallar azhar, sallar la'asar, sallar isha'i, sallar magariba, sallar subahin, dama Allah madaukakin sarki ya ce ayi sallah. To wane ne zai bayanin sallah? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sallan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta aikace. Lokacin da ya ta aikace kuma ya gaya ma sahabbansa, yana magana da duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah kamar yadda kun ga ina sallah. To saboda haka waɗannan mutane dai muna roƙon musu shiriya, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Daga cikin maganganu waɗanda shi na masussuka ɗin ya dinga yi, za mu ji shi kaɗan, saboda ya yi magana akan abin da ya shafi hadisi wanda a cikin Sahih Bukhari, Lamba hadisi na 2068. Ruwaya Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wai daga cikin abin da yake son ya illanta waɗannan hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu ji abin da yake faɗa akan wannan hadisi.
Ni Yahaya Masussuka, duk sadda na yi wa'azi, duk wanda ya faɗi mummunan magana, ai na fara magana ran nan sai network ya mana halin shi. Ni Yahaya Masussuka, duk wanda ya fito ya zagi, to ni ban rama zagi. Abin da ke gabana shine duk abin da kai, to ka ja ma Buhari da Muslim. Su zan zo kawai in buɗa in tona ma asiri duk wasu ƙarairayi da aka yi wa manzon Allah, to sai na zaro su ciki. Saboda haka da ka zunguran da Buhari kake da Muslim kake, domin ka ja masu, kana zungura ta sai in je in zaro su in ce to ga wasu ƙarairayin da suka yi wa manzon Allah, wanda abun waɗi cikin Buhari da Muslim yana da iyaka. Ka tuna fa, ciki ne aka ce iyayen manzon Allah suna wuta. Ciki ne suka ce wai manzon Allah ya mutu ya bar bargon shi jingina wurin Bayahudi, duk yawan sahabban shi. Kuma a wannan shekarar inda tukka da warwara take, a wannan shekarar ta Hajjatul Wada, aka ce manzon Allah din da ya je aikin hajji raƙumi 100 ya yanka a matsayin hadaya.
To, mun ji abin da ya faɗa akan abin da ya shahi wannan hadithi na cikin Sahih Bukhari. Saboda haka mu waɗannan hadisai waɗanda a cikin Sahih Bukhari da sauran littafai waɗanda an ka dawwana aka tattara na hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to waɗannan hadisan ba cikin aljihun wani an ka ƙirƙiro su aka watsa su a duniya ba. Sun taho muna na hanya tiriyan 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 daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa wannan lokaci. Saboda haka sun zo muna ta hanya ingantatta, ta hanyar isnadi. Saboda haka shi na babban malami Ibn Sirin yake cewa al-isnadu min addini. Isnadi addini ne. Walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Yace ba dan isnadin nan ba, in ka faɗi magana, to ina ka ciranto maganar? In ka ce ga wani, shi wanan nan gawa ya ciranto maganar, shi wanan nan ga dole za a kai matuƙa ga inda tushen maganar ta fito. To mu ta hanyar isnadi muka samu waɗannan hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar duk mai da'awa irin taka, Alƙur'anin da muke karantawa a yau ba wurin Allah ka je ka karɓo shi ba, malaminka ba wurin mahalicci Allah ya je karɓo shi ba. Kai na Masussuka da ire-irenka, kana da malaminka, shi ma yana da malamin shi, shi ma yana da malamin shi, shi ma yana da malamin shi, shi ma yana da malamin shi. Haka za a tuƙe har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ko manzon Allah wanda an malami ne wanda ya gaya masa Alƙur'ani shine mala'ika Jibril. Shi ko mala'ika Jibril daga ina ya karɓo? Da wajen mahalicinmu shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka addinin mu ya zo ne ta hanya ta abin da ya shahi isnadi, hanya ingantatta. To saboda haka, kamar yadda kun je ya ambata, koyaushe muna gaya muku cewa wallahi idan za ku tsaya ku kwantar da hankalinku ku natsu, za ku ga waɗanga masu da'awa Alƙur'ani zalla, babu ruwansu da bayanai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku natsu da kyau, wallahi za ka ga saitin tunaninsu da hankalinsu shi suke sawa gaba akan nassoshi na abin da ya shahi shari'a. Tunda yanzu kaga wannan hadisin da yake ƙaryatawa, Imam Bukhari ya kawo shi lamba hadisi 2066, inda ya gina babi, babu shira'in Nabi sallallahu alaihi wasallama bin nasi'a, babe wanda ke magana sayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa ga ajali. To sai Imam Bukhari ya kawo lamba hadisi a cikin wannan Sahihul Jami'i nashi. Kamar yadda mun ka ambata, suna cewa ai wannan littafi na Imamul Bukhari na nashi na shi ya kirkiro waɗannan hadisai. Muka ce ƙarya kukai, babu inda Imamul Bukhari ya ambaci haka nan. Littafin ma da ya ruwaito hadisan ta hanyar malamansa Su ko ga malamansu, su ko ga malamansu, tiryan tiryan har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan Imam Bukhari ya nuna ma duniya waɗannan hadisan ba nashi ba ne, maganganun manzon Allah na. Abin da ya ambaci littafin Aljami'ul Musnadus Sahihu Al-Mukhtasaru min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyami. Saboda haka daga yau kada mu sake jin kuna cewa waɗannan hadisai hadisai na na abin da ya shahi Sahihul Bukhari, hadisai na na Imamul Bukhari. Ku kawo muna a ina na Imamul Bukhari har ya koma ga Allah ya ce waɗannan hadisai nawa ne. Shi da ya ƙara tattara abin da ya ruwaito ta hanyar isnadi ingantatta, ya ce Aljami'ul Musnadu As-Sahihu Al-Mukhtasaru min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyami. To da Imamul Bukhari ya kawo hadisi ya ce haddathana Mu'alla bin Asad, yake cewa ya ba mu labari mun jiyo gare sa Mu'alla bin Asad. Yadda kai na masussuka da mai da'awa irin taka yau in an ka cewa an malaminka na Alƙur'ani za ka faɗa. Idan a ce malaminka na raye na Alƙur'ani, an ka cewa an malaminsa wanda ya karantar da shi Alƙur'ani, zai faɗa. Haka yau duk mai sallah a duniya in an ka tambaye sa sallah, alal aƙalla za ka ce mahaifinka ya koya ma sallah. To shi mahaifinka wa koya masa sallah? Shi kuwa ya koya masa sallah? Shi kuwa ya koya masa sallah? Haka dai za a tuƙe har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ga wannan shine ake ce mai isnadi. To dan mu gane, duniya ta gane cewa hadisai waɗanda a cikin As-Sahihul Jami' da sauran littafan hadisi, waɗannan malaman hadisi ba su sun ka ƙirƙiri waɗannan maganganun ba. Yace haddathana Mu'alla bin Asad qala, ya ce haddathana Abdul Wahid qala haddathana al-A'mash qala, ya ce dhakarna inda Ibrahim ar-Rahana فقال حدثني الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم من ذا الله اشترى طعاما. وترانا من ذا الله يسي أبنتي من يهودي daga Bayahudi ila ajalin, zuwa ga ajali, wa rahanahu dir'an min hadid. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya bahi rigarsa ta surke ta abin da ya shahi a bakin ƙarfe, akan cewa in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya maisuwa masa da abin da ya shahi kuɗinsa, ya bashi rigarsa ta surki. To kun ga a nan shi na masussuka da ire-irensa kamar yadda ni faɗa, sai ya taho marmakin ya tsaya ya fahimci mi a hikima a nan. Shin wannan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata, shin menene fiƙihun abin da ya shahi wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi? To bai tsaya yawan nan ba, tunda akwai waccan guba cikin zuciyarsa. To abin da yake buƙata dai yayi raddin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To na farko a nan, idan muka dibi wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu ga rijal, mazajen isnadi waɗanda an ka bi tiriyan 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 har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, za mu ga mutum shidda ne a cikin isnadin nan. Na farko akwai shi Mu'alla bin Asad, wanda yana daga cikin manya-manyan malamai na Imamul Bukhari, kuma duniyar musulmi ta san su kuma ta san inda sun karayu. Wanda wannan Mu'alla bin Asad ane masa alkunya da Abul Haitham. To kun ga shine na farko a cikin isnadin. Na biyu akwai Abdul Wahid bin Ziyad, shine na biyu a cikin wannan isnadin. Na uku akwai Al-A'mash, na huɗu akwai Ibrahimun Nakha'i, na biyar akwai Al-Aswad bin Yazid, na ƙarshen ita ce Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka idan muka dawo muka dibi Wannan isnadi, ta ɓangaren isnadinsa, za mu ga wannan hadisi ya ce da wata ƙa'ida ta malaman hadisi, an zo da sigatul jam'i a wurare guda uku a cikin wannan hadisi. An zo da sigatul jam'i a wurare guda uku a cikin wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na farko, shi Imam al-Bukhari ya ce haddathana Mu'alla bin Asad, ya ce haddathana Abdul Wahid, ya ce haddathana al-A'mashu, A'mashu ya ba mu labari. Kun ga wannan siga ta zo wuri nawa? Ta zo wuri uku. Sa'an nan ya zo da siga ta al-ifrat, ta zo da siga ta al-ifrat a wuri guda a cikin wannan isnadi. Sa'an nan idan muka zo muka diba su daga cewa ai waɗannan hadisan ƙarya ne, ƙaƙa su ne ake yi, ba ruwaito su ake yi ba. To idan muka diba a cikin wannan isnadi, ku gane cewa waɗannan rijal da ake cewa haddathana fulanin an fulanin an fulanin an fulanin an fulanin, ku gane cewa ba ƙarya ba ne. Idan muka diba a ciki, malamin shi Imamul Bukhari wanda ake ce da shi Mu'alla bin Asad da Abdulwahid bin Ziyad wanda yana cikin wannan isnadi, tarihi rubuce ya tabbatar da ayin waɗannan mutane, mutane na ƙasar Basra. Saura malaman da a cikin isnadin mutane ne nami na ƙasar Kufa. Daga cikinsu akwai guda uku waɗanda suke suna cikin tabi'ai, waɗanda sun ka yi mi, waɗanda sun ka yi karatu, suka yi ruwaya ga sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai tabi'ai guda uku a ciki jere kuma, akwai A'mash, akwai Ibrahim, akwai abin da ya shahi Al-Aswad, akwai Al-Aswad. Saboda haka waɗannan da aka samu cikin wannan isnadi, yanzu mu ɗauka misali, mu ɗauki ɗaya daga cikinsu mu ba da misali don lokaci bai bamu mu kawo tarihinsu da inda sun karayu da inda an karoyato gare su. Mu ɗauka shi Imamul Bukhari don duniya ta ƙara gane ƙaryar waɗanga mutane. Imamul Bukhari, hadisan da ake cewa suna cikin wannan littafi, ba shi ya ƙaƙo su ba, ruwaito su an kai ta hanya ingantatta har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauki Mu'alla bin Asad wanda ana ce da shi Abul Haitham. Mu samu littafin Siyaru A'lamin Nubala ta al-Imam Zahabi, wanda Imam Zahabi ya rasu ne hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 748. Mudiba juz'insa na 10, shahi na 626. Mudibi tarjamar da yi, tarjama ta 216. A cikin wannan littafin ya kawo wannan Mu'alla bin Asad wanda ake ce da shi Abul Haitham Al'ammi. Lokacin da Imamu Zahabi ya zo yana magana akan abin da ya shahi malamin Imamul Bukhari, wanda Imamul Bukhari wannan hadisi da shi na masussuka yake zagi, yake aibantawa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da rigarsa ta surke, ya anshi abinci wajen abin da ya shahi ba Yahudi. To kun ga shi saitin kai ne na shi kasawa. Imamu Zahabi da ya zo yana magana akan wannan malami wanda Imamu Bukhari ya ce ya jo gare sa, ya ce Al-Hafiz Mu'alla bin Asad Abul Haisam, ya ce hafiz ne, mahaddaci ne. Sa'annan al-hujja, yake cewa hujja na ana kula da maganarsa. Yace Abul Haythami al-Ammiyu, sai ya ce al-Basriyu, yace mutumin ƙasar Basra na, kuma akhu Bahzin bin Asad, dan uwa ne ga wanda ake ce da shi Bahaz dan Asad. Yace haddatha shi wannan Mu'alla bin Asad, Dan a ƙara gaya ma cewa hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna zo mana na ta hanya ingantatta, ba wai wasu ke ƙaƙawa ba. Waɗannan da sun karoyo hadisan na an san su, an san kosuwa na, kuma an san gaske su, an san adalcin su. Yake cewa Mu'alla bin Asad haddatha an Abdul Aziz bin Mukhtar, ya ba da labari, shi ma ya royito daga marwayaci da ake ce da shi Abdul Aziz bin Mukhtar, wa Abdullah bin al-Musanna al-Ansari, da Abdullah bin Musanna al-Ansari, wa Wahib bin Khalid, yayi ruwaya ga Wahib dan Khalid, wa Yazid bin Zurai, wa Hammad bin Zaid, wa dabaqatihim, da matakan waɗanga. Kaga bayan shi Imamu Zahabi ya gaya ma cewa wannan Mu'alla bin Asad gagarinsu, gagarinsu, sa'annan ga matsayi ne cikin addini, sa'annan shi kai ne ba ƙaƙuwa shi kai ba, ga malamansa yake royaituwa, ga malaman da yake royaituwa gare su. Alhafiz ya ambata a cikin Siyaru A'lamin Nubala yake cewa haddatha anhu al-Bukhari. Wannan Mu'alla bin Asad wanda can Imam al-Bukhari a cikin wancan hadisi ya ambata yace haddatha anhu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ba da labari daga gare sa, ya ruwaito gare sa. Yace warawa Muslim, Imam Muslim ma ya ruwaito gare sa, wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ma ya ruwaito gare sa, wan Nasa'i, Imam Nasa'i ya ruwaito gare sa, wa Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito gare sa, wa Hajjaj bin al-Sha'ir, wa Ahmad bin Yusuf as-Sulami, wa Sulaiman bin Ma'bad, wa Hafs bin Umar, wa Abu Muhammad ad-Darimi, wa Uthman ad-Darimi, wa Hilal bin al-Ala, wa Ali bin Abdul Aziz al-Baghawi, wa akharuna, da wasu na daban. Yace wa kana min al-a'immatil athbat. Yake cewa wannan Mu'alla bin Asad yana daga cikin a'imma jagorori waɗanda suke tabbatattu, ana karɓar ruwaya ta hannunsu. Yace qala Abu Hatim Razi ma a'lamu anni athartu lahu ala khata'in siwa hadithin wahid. Saboda haka wannan tarjama tashi Mu'alla bin Asad, in ka dibi Tabaqatu Ibn Sa'ad ko Tarihu Baghdad ko At-Tarihu Sagir ko Al-Jarh wa Ta'dil ko Tahdhibul Kamal ko Tahdhibut Tahdhib, duk in ka diba zaka samu tarjamar wannan rawin wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito gare sa. To duk haka zaka samu waɗannan marwaitan, kowane gagarin su ga matsayi ne cikin addini, ga gaskiyarsa, ga amanarsa. Wannan abin ba shi ya ƙaƙa ba, ya jo daga malaminsa, malaminsa ya jo daga malaminsa, haka za a kai har ga sahabi, a kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka wannan hadisin da ka to kai na masussuka kasa saitin kanka, wai ya za a cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kai rigarsa jingina wajen Bayahude, ya ambaci ya karɓi abinci, saboda haka ina sahabbansa? Kuma a ce wai a wannan lokaci na Annabi sallallahu alaihi sallama ya je da dabbobi a Hajjatul Wada'i, kaza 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 kaza, maganganu na hankali na saiti waɗanda suke ma anzalallahu biha min sultan. To anan ai Allah madaukakin sarki ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda haka Allah ta'ala ya tabbatar muna cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah abin koyi na wanda yake kyaukyawa. Saboda haka Annabi yana aikata abu saboda mi? Saboda mu al'umma a fitar da mu daga cikin kunci, mu san yadda za mu yi mu'amala da wanda ba mu ba. In yanayi ya kama na rayuwa, to ga yadda addinin Musulunci ya tsara mana yadda za mu yi. Saboda haka idan muka dibi wannan hadisi, idan ka dibi sharhin Sahihu Muslim na al-Imam Nawawi, wanda ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 676, juz'insa na 11, ƙarƙashin wannan hadisi zaka ji ya ce fihi jawazu mu'amalati ahli dhimma. Wannan hadisi yana karantar da mu mu'amala ga waɗanda suke kahiran amana. Abinda yake karantar da mu kenan. Can Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To wannan hadisi yana karantar da mu yadda za mu yi mu'amala Da ahli zimma, waɗanda suke kafuran amana. Kuma hadisin yana karantar da mu mi? Yana karantar da mu kenan abinda agga hannun waɗanda ba musulmi ba, abinda agga hannunsu nasu na. Hadisin kuma mi yana karantar da mu? Abinda ake ce da shi jingina. In bukata ta kama ka, kana buƙatar abu, amma kuma kai baka da wannan abin, kana bukata te da wani, to kana iya zuwa ka bada mi? Ka bada wannan abin, ka karɓi abin da hake bukata. Ai Alqur'ani ya gaya mana, Allah ya ce farihanun maqbuda, ya gaya mana jingina shi Alqur'ani. To ya za mu yi? To shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin sa ingantacce ya nuna muna ga yadda za a iya yi ma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sa'an nan ka ce wai duk tarin sahabbansa kaza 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 da sauransu. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da hake ganinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai aza masahabbansa nauyi irin wannan wanda ya shafe sa ba. Ai daga cikin ihtimal na abin da ya shafe wannan hadisi, fahimta wadda malamai suka yi ƙarƙashin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ai zai a wannan lokacin daga cikin sahabban, lokacin da buƙatar ta kama a wannan lokaci, zai cikin sahabban babu wanda adda hali wanda zai masa wannan. Mun san yanayin yadda rayuwar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama take. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan na ƙarami, kada wani ya ga cewa ya aza masa nauyi na kansa. To saboda haka wannan hadisi da kake magana a kansa, hadisi na mu wanda ya zo muna ta hanya ingantatta ta ɓangaren isnadi, kuma waɗanda kuke jefa ma shubha kuna cewa ai waɗannan hadisai ƙirƙiro su an kai na ƙarya, to mu ga ta hanyar da hadisai suke zo muna. Saboda haka suna zo mana ne ta hanya ta isnadi tiriyan tiriyan tiriyan, kuma duk duniya babu wata al'umma wadda take da awa addini wanda adda tsaftataccen addini da hujja da dalili daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare mu kamar wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin komi mun samu yana ta hanya isnadi tiriyan tiriyan. Al-isnadu min ad-dini, walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. To saboda haka in kun ka ce ai ƙarya ce a tussuwa, to yanzu ku bayanan da kuke basuwa kuke watsa a cikin al'umma, kamar shi na Masussuka yanzu da ya taho ya ɗauko umarni na Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani wurare guda 17, ya ce ai waɗannan wuraren guda 17 da Allah ya umarni a yi sallah su ne adadin raka'o'in sallolin da muke yi guda 17. To yanzu wanga bayanin nashi mu ɗauka nan a ruwaice daga gare shekara 100 nan baya, sai wasu su taho ‘yan baya sai su ce ai wannan maganar da kun karoyato daga Masussuka, wane ya jogare, wane ya jogare, wane ya jogare, wane ya jogare, ƙaryata. To kuma alhali gashi ka faɗi maganar. Ai waɗanga maganganun naku abinda za a misalta su yanzu, misali nan Najeriya muna da manyan-manyan malamai waɗanda mun kai sun koma ga Allah. Akwai Ashek Nasiru Kabara daga Kano, malami ne kuma ya rubuta tafsiri, kuma tafsirin na haka za a ruwaice sa bayan bayansa. Muna da babban malami a ƙasar nan, a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ya zo ya rayu a ƙasar nan, ya rubuta tafsiri na Alƙur'ani mai girma, ya rubuta tafsiri da harshen Larabci, ya yi kuma mi da tarjama ta Hausa. To yanzu bayan shekara 100 nan, waɗanda sun ka ci tafsirin ga daga gare sa, sun ka gaya ma almajiransu, su ma sun ka gaya ma almajiransu, su ma sun ka gaya ma almajiransu, gashi rubuce. In an ka samu shekara 100 nan baya, sai wasu to su ce ai ba a yi wani Malam Nasiru Kabara ba, koko ba a yi wani tafsiri nashi ba, ko a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba a yi wani tafsiri nashi ba.
Ga mu waɗanda a wannan zamani, misalin da za mu iya ganewa kenan ga waɗanda suke suna sami suna gabatar da tunanin hankalinsu akan nasoshi na shari'a. Misali, nan ƙasar nan, ƙasar Hausa, ai mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodio, akwai shaƙiƙin sa Malam Abdullahi Gwandu, ga littafin sanan Tazyinul Waraqat, ga jihadi wanda an kai a wannan nahiya tamu. Mu yanzu cikin Tazyinul Waraqat, wuraren da an kai jihadi a wannan ƙasa, musamman mu wannan ɓangare na abin da ya shahi Kebbi, zaka iske garuruwan ga sunan, muna zuwa da idanunmu mu mu gani. Kuma ga abin ga rubuce, kuma an ruwaito daga gare sa shi Malam Abdullahi Gwandu, gashi da kansa ga rubutunsa ya faɗa, an rubuta, an ruwaito gare sa, gashi muna karantawa. Yanzu shi kenan in wasu sun ka taho ‘yan baya shekara 100, sai a ce abinda sun ka faɗa ƙarya na, babu shi, sun ka ƙirƙira. To shi an misalin da mai ganewa zai iya ganewa na wannan lokaci. Shi an misalin da mai ganewa zai iya ganewa na wannan lokaci ta ɓangaren abin da ya sha hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka da lokaci zai bamu, wallahi waɗannan marwaita guda shida waɗanda a cikin isnadin wannan hadisi duk za mu kawo su, da inda sun karayu, da shekarar da suka yi wafati, da waɗanda sun ka ruwaito gare su, da waɗanda suka ruwaita. Saboda haka shi na muka ɗauki malami guda, rawi guda, shine Mu'alla bin Asad. Tabbas Imam al-Bukhari ya ruwaici hadisi gare su, shi ma ya ruwaito daga malamansa. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan firƙa wadda take ta bayyana, waɗanda ake ce da su ‘yan ƙalaƙato ko ka ce da su ‘yan mai tatsi ne, don magana ta tsakani da Allah ba ‘yan Alƙur'ani ba ne. Alƙur'ani ya lizimta ma ka bi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Alƙur'ani. Don mu yi bayani harko, Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saukan ma Alƙur'ani. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila Allahi tasirul umur. Allah ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin. Allah ta'ala ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Saboda haka sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wasu hadisansa suna ƙarfafa mi, suna ƙarfafa ayoyin Alƙur'ani ne. Wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suna bayanin mi, Alƙur'ani ne, don manzon Allah shi adda haƙƙin yayi bayanin wannan Alƙur'ani, in ji Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, wannan firƙa, wannan jama'a, Allah ka shiryar da su, Allah ka ganar da su in ba su nihin shirya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka yi muna maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.